To alhamdulillahi dai mun wato fita daga kashi na biyu a makon da ya gabata kenan. Gashi kuma yanzu za mu shiga kashi na uku, wanda kuma kamar dai yadda kuke ji, wannan baiwar Allah ta faro mana ne da labarinta tun daga ƙuruciya, wanda kuma na san dai kuna biye da mu da jin kuma sunan labarin da muka bashi suna 'Yar Fari. Domin dai kamar yadda kuke ji, 'yar gata ce ƙwarai-ƙwarai a wajen mahaifiyarta, a duba da yadda ta ce mahaifiyarta tana sana'o'i daban-daban. Ta ba mu labarin ƙuruciyar da suka nuna a wannan lokaci na makarantar Islamiyyar Magariba, wanda kuma mun ji yadda wato al'amuran suka ci gaba da gudana, duk da dai ba mu ji yadda aka ƙarƙare a wannan ɓangare na makarantar Islamiyya ba. Domin dai ya kamata a ce mun ɗauki darasi a wannan ɓangare. To mun tsaya a gurin da ta ce bayan an sa ta a makarantar boko, ma'ana junior secondary school, wanda kuma ta ce an tsaya an mata komai, duk da dai yadda wato mahaifiyarta take wani abu. So da dama a wasu ɓangarori idan za a yi wani abun, za a kawo duk abin da mai uba za a yi masa, ita kuma sai ta je ta cire kuɗi ta bayar a wani gida, a gidan kakarta kenan, sai a siyo a kawo a ce mahaifinta ne ya mata. Wanda a ƙarshe dai mun tsaya a gurin da take maganar mahaifiyarta tana mata dukkanin abin da take so. A kashi na biyu kenan, yanzu za mu shiga kashi na uku. Mu'azu Musa Ibrahim ne yake tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan za ku biyo mu. To baiwar Allah, barkanki da shigowa a kashi na uku.
Barka ka dai, Uncle.
So a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da kike maganar a wannan makaranta da kika fara an miki komai da komai da sunar mahaifinki, amma mahaifiyarki ce take miki. Mu ɗora a wannan ɓangare.
Bayan mun je makaranta, ƙanin mahaifiyata ya kai mu makaranta.
To.
Sai aka tambaye ni ya sunanki, sai na ce wance wane. Aka
Sunan mahaifinki kika faɗa?
Eh, gaskiya ban san sunan mahaifina a sannan ba, sunan yayansa na sani, tunda har gobe ma da shi nake amfani.
Sunan yayar nasa.
Yawwa. To sai aka ce sunan kaka na wajen baba, to ban sani ba. Sai ƙanin wannan mamata sai ya sa sunansa.
To.
To da ya sa sunansa sai nake ta amfani da shi.
Haka.
Nake ta tafiya haka haka dai makaranta ana yi ana yi. Muna makaranta, in je makarantar boko, in je makarantar islamiyya, sana in je makarantar magariba.
Haka. Daga baya ma ai kamar kin ce har ta asuba an sa ku ko?
Eh, muna zuwa ta asuba. To da muna zuwa makarantar nan ita kuma ta asuba, wannan matar ita ta kai ni. To da ta kai ni makarantar nan haka, watan take kitson nan.
Haka.
To mutumin ya san ni tunda ni tsohuwar ɗalibarsa ce a makarantar allo. To haka haka dai muna yi da asubar, in na je in na fara falla karatu da ƙarfi.
Karatu.
Yauwa, kaf ɗan unguwar dai da ke a ƙofar gidansa ake yi, duk sai sun tashi.
Wannan muryar.
Yauwa.
Eh.
Sai ya ce Yauwa, gaskiya ina da ita kam.
Murya ce da ke. Eh.
Sai yana ta yabona haka dai, yana ta yabona. Karatuna sai ya dinga tafiya, tafiya, tafiya.
To wancan karatun da kike zuwa na magariba lokacin kin daina zuwa?
Muna nan muna zuwa.
Amma dai an fara girma lokacin an janye daga wancan rashin ji da sauransu.
An fara girma. rashin ji ba. Yawwa. To haka haka muna yi muna yi a makarantar allo sai na samu izu 10.
Hadda koko izifi 10 na biye?
Yawwa.
To.
To a makarantar magariba muna da sama ta sama muke yi. Muna da izifi 5. A makarantar islamiyyar mu ita kuma muna da izifi 12.
Haka.
To haka dai haka dai muna ta tafiya muna ta tafiya. Ni da ƙannen mama na tawa. To sai muka zo sai muka gama baƙara a makarantar magariba. Sai muka ce za mu haɗa walima da 'yan ajin.
To.
Sai suka ce to shikenan, kowa aka ce ga abin da zai kawo. To mu wa'annan mu huɗun, to akwai wata ta shigo cikin mu mun zama mu biyar.
To.
Da ta shigo ni sai ta ita ma aka yi. Don a sannan muka je muka gaya wa iyayenmu ga abin da za mu yi. Ba na mantawa kai kakanmu ta yi a rayuwa da ta tashi. Muka ce ga abin da za mu yi. Wallahi ankul duk wani abu da ake buƙata. Ta fidda kuɗi ta siya mana.
Gaba ɗaya da ke ɗin da su gaba ɗaya.
Dukkan mu ai har da ita, ka gani jika ce a wajenta.
Kuma ga 'yarta a ciki.
Yauwa, ita ma babanmu sai ta bamu.
To. Ɗan gata.
Yauwa, muka je muka yi kitso muka yi ƙunshi yacce ka san sauka.
Kuma nan walima ce.
Walima ce kawai. To sai muka yi ankon maulidin mutum da ba a daɗe da yi ba, shi muka saka da hijabin mu sabon.
To.
Har muka je muka yi hotunan tarihi haka da malaman makarantar da aka gaggayyato su. Aka zo aka yi walima haka, aka ci aka sha su kayan ciye-ciye dai.
Shi a lokacin kin ce waliman izifi nawa ne?
Izifi 5 ne.
A makarantar magariba.
Yawwa. Sai muka yi. Haka malamai suka yi ta dai sa mana albarka, aka ji daɗi kuma.
To su ba malamai ne suka shirya wannan walima ba, ku da kanku ne kuka shirya?
Mu da kanmu muka shirya.
Tunda lokacin kun girma.
To malamai sai suka yi mamaki. Wa'annan yara ƙanana haka a shekarunsu haka. Wai a ce har su haɗa wannan abu, abin da ba a taɓa yi ba, kuma yaran ga ƙoƙari. Sai muka samu cancantar lambar yabo don aka yi taro ma.
Aka ba ku lambar yabo.
Har aka yi taro aka fito da mu har aka ba mu kyaututtuka.
Sanadiyar wannan abin da kuka yi.
Yawwa. Malamin mu sai yake cewa shi ta fannin mu ba shi da matsala, karatu in ya mana za mu iya shi komai dai haka.
Amma dai to.
Rashin ji. To sai ya zo wannan haka ana tafiya ana tafiya haka sai girma, sai aka wa'annan ajin da suka yi malamin su rashin mutunci. Sai malamin mu sai aka ce ya koma can sakamakon ajin ba su da takamaiman malami.
Haka.
Shi kuma ya ce ba zai bar tsofaffin ɗalibansa ba. Sai muka bi shi.
Kuka bi shi can.
Yawwa, mu biyar ɗin nan dai. Sai muka bi shi.
Shi dai wannan malami wanda daga baya har cewa yake yayi da na sanin ma da kuka biyo shi.
A'a, ba shi bane, shi mun bar ajin shi.
Ok, kun canja- Oh to.
An mana canjan aji. Mun koma. Shi ma ɗin har yanzu Har muna mutunci da shi.
Har a lokacin.
Tunda matan ma da ya aura mu ne sanadiyyar ƙulla alaƙar soyayya tun muna yara.
Ko kuka haɗa auren? A'a.
In yana mata kallo mu ce kallon soyayya. Tunda a sannan ma bamu san ma Eh, ba mu san ma meye soyayyar ba.
A ɗalibarsa ce kenan. Haka.
To haka dai ana ta tafiya ana ta tafiya haka. Sai karatu ya zo sai muka ci gaba. To mama na haka ana tafiya haka yau da gobe yau da gobe kishiyarta sai abu ya fara shigowa tsakaninsu, saɓani.
Na saɓani.
Yawwa.
Don haka ke ma kuma sai kika fara ganin saɓanin a aikace kenan.
Ni babu ruwana.
Eh, na ɗauka ko ita a gabanki sukan yi faɗan?
Su je su yi ta faɗansu. Za su yi faɗa wani sa'ilin a gabana, amma babu abin da ya shafe ni.
To.
Ko abu nake so idan mama na ba ta da shi zan tambayi fa waccan.
Za kuma ta baki.
To ni ina ruwana da faɗan su.
Eh, ai dama ita bata sa ki a cikin faɗar ba.
Yauwa. To yau da gobe yau da gobe sai irin haka kamar ita ma ziga sai ta shigo sai ta daina kula ni in sun yi faɗan. Ni kuma Yauwa, ni kuma ba zan daina kula ta ba.
Sai ta daina kula ki.
Har baban mu ta yi ta jin haushi na.
Eh, za ki je.
To haka dai haka dai har ma sai zaman sai aka zo aka raba zaman gidan.
To.
Ita mamana sai ta sai gida.
To.
Tunda dama tana sana'arta.
Yauwa, da ta siyi gida haka sai muka koma can, ita ma sai ta bar gidan da take sai ta koma wani gida daban haka. To haka haka ana tafiya ana tafiya, akwai wani yaro mai sunan kakan mahaifiyata.
To.
Tana son yaron sosai.
Ita mahaifiyarku.
Yauwa, tunda sakamakon ba mu wannan namiji ɗaya ne da ita kuma ba ta da wani namiji.
Wannan namijin da kika bar shi a can da aka kai ku tare, shi tun daga can dai yayi zamansa.
Eh, ya dawo shi ma daga baya ai daga shayi haka sai suka riƙe shi.
A lokacin. To. Eh, a nan gidan.
Yauwa. To haka sai ta ɗauki, sai yaron sai ya zo wajen ta ya kwana biyu. Sai ya dinga zazzaɓi haka. To ciwo sai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta kai shi kemis haka aka mishi allurai haka. Sai yaro dai ciwo ya ƙi sauƙi, sai ta ce ita dai bara ta tattara ta maishe shi gidansu. Kar ɗa ya mutu a hannunta.
To.
Sai ta tattara ta maishe shi Yauwa.
Ta koma da shi can.
Bayan sun koma.
Amma a lokacin kamata ya ai ta riƙe shi tunda a lokacin yana buƙatar agajin gaggawa tunda rashin lafiya ce.
Eh, ta sanar da mahaifinsa. Kuma ita ma mahaifiyarsa ta sanar da shi. Ita dai ba mu sai ta mayar da yaron.
Ta mai da shi a wannan yanayin.
Yauwa. A ba wai da rashin lafiya sosai ba.
To, lokacin ya ji sauƙi?
ɗan dai ji sauƙi amma dai ba kamar yacce ya zo mana ba. Dan a haka ma ya rasu, shine sanadiyyar ciwon sa na rasuwa haka.
A haka. To amma kuma daga baya tsakanin ita mahaifiyarki da ita wancan abokiyar zama tata sun ci gaba da mu'amala?
Gaskiya daga baya an samu daidaito haka. To haka dai suna ta zama suna ta zama suna ta zama haka dai gidan kowacce daban. Ɗan wannan ya je gidan wannan, wannan ya je tunda.
Ke kina zuwa gidanta?
Sosai ma, tunda ai da gidansu da gidan kakanmu babu nisa, kamar daga nan zuwa bakin ƙofar shigowa studio ɗin nan ne. Kaga kuwa babu Haka dai haka dai zama yana ta rayuwa, duk wani jin daɗi na same shi ta ɓangaren mahaifiya da ƙannen mamana haka da ita kakata.
Babu nisa. Da kuma Kakarki haka.
Haka. Ko da muka girma haka ba a daina mana irin wannan kaya haka ba in sallah ta zo. Dan ni wai in sallah ta zo in ji wane yana cewa zai sai kaza zai sai kaza, mu duk ba ma yi.
Sai dai a yi muku.
Sai dai a yi mana ko a ba mu kuɗin da muka fara girma. Haka dai.
Haka.
To muna ta tafiya muna ta tafiya mun koyi sana'a. Na koyi sana'a.
A wajen mahaifiyarki.
Yauwa, ba ma koya ne ba, rana ɗaya ne na ce zan yi. Ta ce to shi kenan.
Kuma kika yin?
Kuma na yi yau da gobe yau da gobe ina yi har sai da na zo na taka wani matsayi akan sana'a.
A cikin sana'ar.
Sosai ma.
To, amma a lokacin shekarun ki fa, don mu rinƙa tafiya da shekaru.
Eh to a sannan gaskiya na fara girma sosai. Na girma a sannan sosai, na kai kusan shekara 14 ma zuwa 15 za a ce.
A lokacin.
Yauwa. Sana'a ma dai takan kama don mutane da yawa in suka zo suka ganni farko tun da gidan da muka koma kamar shi ma irin gidan yawa ne amma kowa da ɓangarensa. Ƙofar shiga ce ɗaya amma kowa ƙofarsa zai Yauwa.
Gidan ita inda mahaifiyarki ta siya? To.
Ƙofarsa daban amma dai kamar irin gida ne wanda za a fito a haɗu kamar a waje ɗaya hanya. To akwai wata mai sana'ar wainar fulawa a gidan. To ita tana da ƙanwa. To da wannan ƙanwa ta sai muka zo muka zama ƙawaye haka.
To.
Ban zan ma ce aminai. To haka muna rayuwa da ita da ƙanwar nan tata, ita kuma tana sana'arta. Sai ciniki ya zo sai ya fara daina wannan sana'a tata da take yi.
Saboda cinikin kamar sana'ar ki ce ta fara kashe sana'arta?
A'a, ba sana'ata ba ce ba gaskiya, tunda ni sanda za mu yi sana'a mu ma tata ba ta fara ba tunda tata ta yamma take yi.
Ke kuma da safe.
Ni kuma da safe kaga muke kuma sana'ar mu ai bata shafi mata ta ba.
To.
To yau da gobe yau da gobe sai muka zama kamar ƴan uwa haka a gidan. Muka zama komai a gidan in za a yi, su da ke gidan kamar family ne haka.
Haka, haka.
Amma dai gado ne ana ɗagawa, wannan ya sai da nasa ya fita daga ciki ko kuma wannan ya haɗa ya siya.
Wataƙila sanadiyyar ma da ya sa mahaifiyarku ta shiga ciki kenan.
Yauwa.
Wani ne ya sai da gadonsa.
Yauwa. Da aka siyar sai muka shiga gidan. Kuma a sannan ma komai in za mu yi yaran gidan nan dai ba wai za a ce iri ɗaya ba, amma komai in za su yi sai an sa ni a ciki. Ka gani Yauwa.
Ke ma kin zama 'yar family.
In unguwa za a in taron gidan ne haka ko suna ko biki haka.
Haka.
In za su je dai sai an sa ni a ciki. To ganin haka Sai muka zama komai tare muke hira tunda 'yan ma gida 'yan mata a gidan sosai. Mu ne kamar ƙanana a gidan haka. To muna ta zama, muna ta zama, yau da gobe, yau da gobe, sai na rage zuwa gidan kakanmu.
A lokacin. Tunda kin samu sana'ar yi.
Yauwa.
Kuma sana'a ta kankama.
Yauwa. To yau da gobe, yau da gobe, in dare yayi haka mamana tana son wani abu sai dai ta haƙura tunda sakamakon ba ta da namiji a kusa da ita. Wani abun kuma A'a, da ƙannena ta haifu mana.
Daga ke sai ita? To. To amma ƙannen naki maza ne ko mata?
Duk mata ne 'ya'yan babanmu. Sai ta je garinsu. Da ta je garinsu sai aka ba ta wani yaro guda ɗaya ta tambaya.
Namiji kenan.
Yauwa, ta tambayi wani ƙanin mahaifiyarta sai ya ba ta yaron. Da ya ba ta yaron haka, yaron sai ya zo ya zauna a wajenmu komai tun bai iya komai ba har muka zo muka koya masa yacce kalar 'yan birni suke yi haka da karkara haka. To yaron.
Wannan sana'ar kuka koya masa komi?
A'a.
Ko yanayin
Yanayin zaman cikin birni da karkara da bambanci kaga.
birni da na karkara. Haka.
To haka haka ana yi ana yi, sai babanmu ta ce masa wannan kishiyar mamatawa. Sai ta ce mata kamata yayi wane ya dinga sai da fiyo wata. Sai ta bashi jari. To in ta bashi kuɗin leda ɗaya zai dawo da kuɗin leda shida.
To.
To sai aka sa shi a makarantar boko, shi ma makarantar da ƙannena suke zuwa ita aka kai shi. Makarantar islamiyyar da suke zuwa ita aka kai shi.
Haka.
Makarantar magaribar da muke zuwa ita aka kai shi tunda a sannan ba mu yi sauka ba. To haka rayuwa ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, wata rana sai ya je ganin gida. Kaka ta ce ma za ta je gida. Sai babanmu ta ce bara ta shirya wane ya je ya ga gida sakamakon tun da ya zo bai je ba.
Ya je ya ga gida. Haka.
To a sannan ya yi sallah sosai, sallarsa ko biyu ne a garin nan.
Kusan dai aƙalla ƙila ya yi shekara 2.
Yauwa. To sai ta hahhaɗa mai kaya.
Komai da komai.
Sai ta ce wannan atamfar in ka je ka kai wa babarka ka ce kai ka siya mata da sana'ar da kake yi.
To.
Ta dai sissiya mai tsaraba, ita ma kakanmu ita ma ta taka gudunmawarta a kai.
To.
Yaro da aka je aka je wa ya mutu wa ya dawo na sama wani gangare haka. Yaro dai sai gashi sai ya dawo. Tun da ya dawo muna ta murna, a wane ya dawo, wane ya dawo. Ya yi mana banza.
To.
Aka ba shi abinci ya ƙi ci.
To.
Sai ya zauna ya hau da ke gidanmu sama da ƙasa ne. Sai ya hau sama. Sai ya dinga kuka. Sai na ji kukansa, sai na je na ce wa mamarmu kin ga wane yana ta kuka. Sai ta hau saman sai ta bi shi. Sai ta ce wane lafiya kaza kaza menene? Ba ka da lafiya? A'a. To menene? Sai ya ce gida yake son koma shi.
Gidan lokacin da ya zo, dawo da shi aka yi ko da kanshi ya dawo?
Tare suka dawo da kakarmu.
To.
Kwana ɗaya suka yi. To babanmu sai abin ya mata ciwo.
Na jin cewar yaron nan zai koma.
Tun da gani ta kamar da ya je gida ne aka zuga shi ya dawo. To da ya dawo ni sai ba mu ita kuma zuciya ba mu tana da saurin fushi haka.
Haka.
Sai kawai ta haɗa mai kayansa tunda a sannan ba ma wanki. Ko babu mu ta wanke mana ko ta bayar a yi mana wanki.
Haka.
Haka muke yi. To kawai sai ta tattara kayansa da masu dauɗar da wankakkun da wanda da na fita unguwa haka da na zaman tsakar gida.
Duk ta haɗe masa.
Sai ta je ta gaya kakanmu ita za ta mai da wani gida, kin ji kin ji, kakanmu ta ce mai da shi. Kai an ɗauko ka an gatanta ka an baro ka cikin kaza ka zo karkara ka waye kaza kaza.
Ya zo birni.
Eh, sakamakon ba mu ba ta da namiji. Duk wata hidima shi ma yaron ya samu gata.
Haka.
Da kakanmu tun da ƙannen mamata ko za su ɗinka yadi haka sai sun haɗa da shi.
Da ya dawo.
Yauwa. To haka dai ana ta tafiya ana ta tafiya.
Ita mahaifiyarku a lokacin ta mai da shi gidan?
Ta mai da shi a ranar.
A ranar da ya
A ranar da ya washe gari. Ta mai Yauwa.
Kamar yau ya suka dawo. Gobe ta mai da shi.
Wajen ma ƙarfe 10 na safe. Ta tattara mai kayansa ta ce min ta ban mana komai da komai na abinci.
Ta mai da shi.
Gashi gashi. Ai yaron da ke baban shi yana gidan da suka je ta ce ita dai wancan ga ɗanki nan na dawo miki da shi sakamakon yana ta kuka an tambaye shi kuma kin ce ke ya ce ke kika ce Ya dinga wannan kukan, in ya tambaya ya ce gida yake so.
Kuma ita ɗin shi yaron haka ya faɗa?
Shi dai yaron haka ya faɗa, ita kuma ta ƙaryata. To akwai wani kawun su babanmu mai zafi a cikin gidan. Kaza kaza, ai ɗan nan in kin ga ya dawo gidan nan sai dai in mutuwa ce ta raba su ko wani abu haka.